Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, ina mana barka da warhaka, da fatan kowa ya kasance cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. To insha Allahu rabbi, a yau ina ɗauke da wani sirri, shi ma sirri ne mujarrabin kuma aziman ne, mai girma mai kyau insha Allahu. Sirri ne wanda ake abubuwa da shi kala daban-daban. Ma'ana in na ce kala daban-daban, ana abubuwa da shi fuska daban-daban. Shi wannan sirri yana da amfani wajen kawo mutane ko ka tara jama'a da shi, ko kuma ma janyo wanda baya nan ko kawo wanda baya nan in Allah ya so. Kuma ana tara mutane da shi, ana ayyuka na ɓangaren malunta da shi, ko harkar likitoci suna amfani da shi, to duk za su iya amfani da shi, ko ɗan kasuwa ko ɗan siyasa, ko ma dai wanda yake son ya buɗe shago ko ya buɗe shago yana son tara mutane, kai har ma da mata waɗanda suka ɗan yi nauyi suna buƙatar mijin aure, insha Allahu rabbi duk ana irin waɗannan ayyuka da wannan sirri. To kafin in cigaba dai, masoya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kar a manta da liking da subscribing da sharing wa ‘yan uwa da abokanan arziki da salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, domin waɗannan shi ne hadiyya na sirrikan nan da ake bayarwa, kuma sirrin za a baku shi cikakken shi insha Allahu rabbi. Ana rubuta sunayen, ana rubuta wannan ismin da sunayen waɗanda mutanen da ake so ko ake son su zo, ko kuma kake son ka buɗe ma mutum shago ya zauna ma, ko kuma kai da kanka kana son ka buɗe ka jawo jama'a. To insha Allahu rabbi, duk in dai aka rubuta hatimin, to shi hatimin a cikinsa akwai gida ɗaya da ba komai, to a nan za a rubuta buƙatar insha Allahu rabbi. To sai kuma a kewaye shi da wannan aya, ga shi nan ma a kewayensa yake, sannan kuma za a sake kewaye gurin da shi insha Allahu rabbi. Ana yin wuridi ne, wuridin ya jami'u. Na'am, wuridin ya jami'un da ake ƙafa 12,996 insha Allah. Sai hatimin shi kuma in aka rubuta shi aka sa ayar aka kuma zagaye shi da ita, to sai a sa buƙatar a ciki kuma a kewaye shi kamar yadda kuka ji na ce. To mutum idan ya zauna, ana son ya zauna da farko dai ya zauna a waje mai kyau, ya samu natsuwa, kuma guri mai tsafta, ya zama shi ma a tsaftace yake, sannan kuma guri da ba jama'a. To idan ya zauna zai yi wuridin ya jami'u duk ƙafa 1000, to zai karanta wannan addu'a insha Allah, ga ta kamar haka. Karanta addu'ar kamar haka: Allahumma ya jami'un nasi liyaumin la raiba fihi ijma'a baini kaza wa kaza, ma'ana sai ka faɗi buƙatunka a gun, sai kuma ka ƙara cewa wajma'li kaza wa kaza, nan ma sai ka faɗa. Bi ƙudratika wa bi haƙƙi nuri wajhika wa hamlati arshika wa anbiya'ika wa rasulika wa bi haƙƙi asma'ikal muhsini ma allamta minha wa ma lam a'lam innaka ala kulli shay'in qadir. To na'am, idan mutum ya aikata haka, insha Allahu rabbi aikinsa ya cika. Ana wannan aikin ne tsawon kwana 7 kamar yadda kuka ji na faɗa, tsawon kwana 7. Kuma da yardar Allah da amincewarsa mutum ya tsaya ya yi aikin nan kai da fata, ya kasance aikin dai ba a yin shi ba tsarki, kuma ba a yin shi a guri mai ƙazanta, kuma ba a yin shi a guri mai jama'a. To idan mutum ya tsaya ya yi wannan aiki da yardar Allah, ko ya mutum ya kai da taurin kai, ko kuma ya mutane suka kai da yawa, insha Allahu rabbi za a samu nasara a kansu. Kuma da yardar Allah da amincewarsa aka tsaya aka yi wannan aikin, Allah zai haɗa mutum ne da mutanen arziki wanda za su more shi, zai more su ta hanya mai kyau insha Allahu rabbi. Wannan sirrin yana da kyau, yana da kyau domin me? Da wahala ka yi sirrin nan ka ga Allah ya tara ma mutanen banza. Allah yana tara ma ne mutanen da za ka more su, su more ka. Kuma kai da kai aikin daman tagomashi ya fi yawa a kanka.
Insha Allahu Rabbi. Allah ya dafa, Allah ya jagora, Allah ya shige gaba. Sannan idan mutum ma yana da buƙatar a yi masa, insha Allahu Rabbi muna da waɗanda za su tsaya su mai aikin, in ta kama ma a mai bidiyo komai da komai lokacin da ake aikin a tura mai ya gani, insha Allahu Rabbi, ko ta gani, duk ana yi in Allah ya so ya yarda. Allah ya jagora, Allah ya dafa, Allah ya shige gaba. Da haka nake muku sallama irin ta addinin Musulunci, ma'assalam, Allah ya sada mu da alkhairinsa. Salamu alaikum.